Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nur, wanda marubuciya Mrs. AM ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dariya su Mami suka sa kawai, shi kuma da Khalifa suka fita sai murmushi yake. Duk da ba a yi test ɗin ba, amma yana sa ran ciki ne ma insha Allah. A tsakar gidan su Saudat suka shimfiɗa babbar tabarma. Ina gefe Dada ta hana ni aikin komai. Su suka yi serving su Abba. Ni dai ina gefe ina cin wainar gero ta, duk yawanta sai ga shi na cinye. Har da wainar geron da ƙosai. Bayan an gama ci mazan suka fita zuwa gidan Alhaji Nuhu saboda Abba ya ce yana so ya masa godiya. Mu kuwa muna zaune a gida ana hira, ni dai nawa murmushi kawai. Cikin raina ina mamakin yanzu wai sai a ce ciki ne da ni. Bayan mun yi sallar azahar muka ɗauki hanyar zuwa gidanmu har da su Inna da Bintu. A gidanmu kuwa aikin abincin tarbar baƙi ake kawai anty da Gwaggo. Da Gwaggo Zainab har da Gwaggo Amina da ta zo ganin ƙwaf. Su Suma ne masu aikin meat pie. Walida na gefe ita duk yadda ta so ta hannu mamanmu ta hana ta, sa hannu mamanmu ta hana ta. Sai kallon yadda ake aikin take, ita kanta ta matsu ta ga Maryo ko za ta nemi yafiyarta. Suna cikin aikin Umma ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Ta rame sosai ta yi baƙi duk ta zama wata iri, duk juyowa aka yi ana kallon ta. Walida ce ta miƙe da sauri ta nufe ta ta ce, "Umma, ke ce haka, me ya same ki?" Ita ma Umman zaro ido ta yi tana kallon Walida ta ce, "Walina, ke ce kika zama haka? Jiya Faisal yake ce min kin zo, shi ne na zo na gan ki." Idon Walida ne ya ciko da ƙwalla, ta kalli mamanmu sannan ta kalli Umma ta ce, "Jiya na zo Umma, na ji duk abin da ya faru, ashe kun rabu da Baba." Goge hawayen Umma ta ce, "Saki uku ya yi min Walina, ya raba ni da ‘ya'yana." Shigowar su Zainab ne da gudu ya sa Umma juyawa tana kallon su. Buɗe musu hannu ta yi amma sai suka nufi gurin mamanmu da gudu suna faɗin, "Mamanmu, har yanzu yaya Maryo ba su ƙaraso ba?" Murmushi mamanmu ta yi tana shafa kan Minal ta ce, "Ba ku ga ummanku ba ne?" Turo baki Zainab ta yi kafin su je gurin Umma. Haɗa su ta yi ta rungume tana kuka, su dai su anty ba su ce mata komai ba tunda ita ma ba ta yi musu magana ba. Bayan sun gama girkin gyara gidan suka yi. Suka sake aka sa turaren wuta, falon Umma da ya zama na Abba mamanmu ta shiga. Ta ƙara gyarawa aka kai flask ɗin da aka zuba wa mazan abincin falon. Su Baba da baban su Suma suna waje suna jiran ƙarasowar su Abba. Motocin da suka fara danno kai layin ne ya sa cikin Baba kaɗawa. Ganin lafiyayyun motoci a ƙofar gidan. Suka yi fakin suna fitowa ɗaya bayan ɗaya. Ganin zuwan su Abba ya sa Baba da baban su Suma ƙarasawa gunsu. Suna gaisawa, ni kuma su Ammi ne ma jagora zuwa cikin gida. A tsakar gidan muka haɗu da su suma da alama sun ji dirar motoci ne. Shi ya sa suka fito. Falon mamanmu suka shiga gaba ɗayansu har da Umma da take so ita ma ta ga ƙwaf. Don daga ganin matan shigarsu ta san cewa tabbas sun gama jiƙuwa da naira. In kuwa aka ce sirikin Maryo ne tabbas ta shiga uku. In aka ce surukan Maryo ne tabbas ta shiga uku. Gaisawa suka shiga yi ana cikin mutunci kafin su anty suka fara fito da kayan abinci. Ni dai tunda na ga Walida da yadda ta rame duk jikina ya yi sanyi. Hakan ya sa na ja hannunta ina nuna wa su Hafsat cewa yayata ce. Saboda ta saki jikinta na ga tana ɗari-ɗarin shiga cikinmu. Ni da Suma ne muka shiga falon Baba don serving ɗinsu su ma. Tunda muka shiga ina hankalce da kallon da Khalifa yake bin Suma da shi. Murmushi kawai na yi ina fatan Allah ya sa abin da nake tunani ne. Sai da muka tabbatar kowa ya samu abincin yadda ya kamata sannan muka zauna a tsakar gida. Ni dai ba abin da na ci don ba su nake sha'awar ci ba ni. Ni ɗan wake ma nake son ci irin wanda Inna ta taɓa kawo min. Tunanin ɗan waken ma ya sa na ji hankalina ya tashi, da sauri na miƙe na nufi falo. Kusa da su Dada na je wanda suke zaune ita da Inna suna cin abinci. A plate ɗaya suna hira. A hankali na tsuguna na ce, "Inna, ɗan wakenki nake son ci wallahi." Dada ce da ƙarfi ta ce, "Me kika ce kishiya, ɗan wake kike son ci kuma wanda Inna take yi?" Turo baki na yi ina ƙwalƙwal da idona kamar zan yi kuka na ce, "I Dada, Inna ta iya ɗan wake, shi nake son ci." Mamanmu dai ba ta yi magana ba sai sunkuyar da kai ta yi ƙasa tana murmushi. Don tun kallon farko da ta yi wa Maryo ta gane ciki ne da ita.
Kallon mamanmu Dada ta ce, "To uwata, kina ji ba sai ki kawo garin ɗan wake. Ni da ƙawalliya mu saka wa kishiya tun kan wannan mara ta idon ya fito. Na san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya ɗauke ta a gabanmu." Miƙewa mamanmu ta ce, "Bara na je na yi mata. Ku zauna Dada don Allah." Da sauri na ce, "Mamanmu, na inna nake so fa wallahi." Sakin baki mamanmu ta yi. Kallon mamanmu Dada ta yi ta ce, "Uwata, miƙo mana garin ɗan waken mu je mu saka ma kishiya. Ai zama bai gan mu ba." Da sauri Ammi da Mami su ma suka miƙe suka ce, "Dada, bar shi sai mu ɗora mata mu ma." Harara ta sakar musu ta ce, "Na ce ina ruwanku? Ba dai kishiyarmu ba ce, ku ƙyale mu mu je mu yi mata. Kar ta haifo mana yaro mai rowa." Tsakar gida suka fito, nan Gwaggo Zainab ta haɗa wuta ta ɗora tukunya. Inna kuma ta dage sai kwaɓa ɗan wake take. Ni dai ina gefe ina kallon su, na matsu a gama na ci. Ina zaune har aka gama, a gurin ma na ci. Duk yawan ɗan waken sai da na cinye shi tsaf ina lashe hannu. Kallo na Suma ta ce, "Wai masoyiya, yaushe kika fara cin ɗan wake ne? Kuma duk yawansa kika cinye ke kaɗai?" Na buɗe baki kenan zan magana wani amai ya taho min da ƙarfi, da sauri na juya kusa da ƙofar toilet ɗin tsakar gida. Na fara kele amai. Salati Dada ta sa ta taho da sauri ta kama ni, ganin neman zama nake a ƙasan ma. Ganin aman ya ƙi tsayawa sai yi nake ya sa na feshe da kuka kawai ina riƙe hannun Dada. Ga kaina da nake ji kamar zai tsage. Fitowa su Ami suka yi su ma sai sannu suke jera min. A razane ya fito daga falon shi da Khalifa, idonsa ya sauka a kaina ina kelaye amai ina kuka. Da sauri ya ƙaraso gurinmu ya karɓe ni daga jikin Dada, ko kunyar su mamanmu bai ji ba. Ni kuwa jina a jikinsa sai na ƙara buɗe baki ina kuka. Sai da aman ya tsaya da kanshi ya kuskure min baki, sai sannu yake min kamar zai yi kuka. Goge min baki na ya da handkerchief ya ce, "Me kika ci ya sa ki amai?" Na ƙara buɗe baki zan yi magana wani aman ya ƙara zuwa da gudu, dole na tsugunna a gurin ina kelaye abuna. Cikin ƙanƙanin lokaci na galabaita saboda aman ya ƙi tsayawa. Ɗauka ta kawai ya yi ya nufi waje da ni. Bai ma tsaya jiran kowa ba ya sa ni a mota ya ɗau hanyar asibiti. Muna zuwa suka karɓe mu ganin yadda na galabaita. Test aka min, an ɗau lokaci ba result ɗin kafin lokacin result ɗin ya fito. Hannu daktan ya miƙa masa ya ce, "Congratulations madam na ɗauke da ciki na wata 4 da sati 2." Zaro ido muka yi da shi kafin ya ɗora hannunsa a kan cikina. Sai kuma ya juya ya kalli doctor ya ce, "Tana da ciki fa, kuma har ya fara girma ba mu sani ba." Dariya daktan ya ce, "Ga shi kuwa sai shirin fara antenatal." Da ɗaga hannu ya yana wa Allah godiya kafin ya juyo gurina yana dariya. Ya ce, "Hayati, ciki ne da ke da gaske ashe ba mu sani ba. Ko shi ya sa kike yawan cin abinci yanzu?" Sunkuyar da kai ne kawai ina jin kunya tana kama ni. Shi kenan yanzu duk wanda ya san ina da ciki ya san me muka yi. Riƙo hannuna ya ce, "Hayati, ya na ga kamar ba ki murna ba da kyautar da Allah ya mana ba?" Turo baki ne na ce, "Yanzu shi kenan baby, duk wanda ya ji ina ɗauke da ciki ya san abin da muka yi kenan." Daga shi har daktan dariya suka samu, ganin hakan ya sa na turo baki gaba ina ƙunƙuni. Magani muka siya sannan ya buɗe min mota, shi ya taimaka min na zauna wai saboda kar bebinsa ya sha wahala. Ni dai baki kawai nake turowa. Lokacin da muka isa gida, a tsakar gida muka tarar da Dada da Inna. Sai su Saudat, su Mami kuwa suna falo. Kallon mu Dada ta ganin yadda ya riƙe min hannu muna tafiya da ƙyar. Bai musu magana ba sai da ya zaunar da ni a kan tabarmar da suke zaune ya ce, "Zauna a hankali kar ki wahala." Sai da na zauna ya ajiye ledar maganin hannunsa sannan ya ce, "Ba abin da kike so Hayati?" Ɗaga kaina ne don har lokacin ban dawo daidai ba. Cikin murmushi ya kalli Dada ya ce, "Ciki ne da ita da gaske Dada." Lallai ni ɗin muntsuninsa ne a ƙafa tun kafin ya ƙarasa. Nan su Saudat suka shiga ihun murna za a haifa musu baby. Ganin za su damar mata za su dame ta ya sa shi haɗe rai ya ce, "Ku me haka, ba na son hauka fa. Sai kun sa ta ciwon kai." Shiru suka yi, kowa ya sunkuyar da kai, fita ya nufi gurin su Daddy. A nan Abba yake faɗa wa Baba gobe insha Allahu za mu tafi Abuja gaba ɗayanmu. Nur ya so magana amma Daddy ya hana shi. Umma tana gefe tana kallon yadda ake abubuwan Arziki. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da su Mami za su tafi. Ta ga an shigo da manyan ledoji masu ɗauke da atamfofi super exclusive. Wai na su mamanmu ne, ga kuɗi Abba ya ba wa su Gwaggo Zainab kowa 20K, ita kuma mamarmu 50K. Sannan na Baba da ba su san ko nawa aka ba shi ba tunda a leda aka miƙa masa. Kamar za ta haɗiye zuciyarta, tana da na sani, ta san da ta gyara halinta ita ma da har da ita a wannan kason. Amma tana gani ba wanda ma ya yi ko ta kanta. Umartar Nur Abba ya yi a kan ya je ya kai ni gida na haɗa kayana, in ya so na kwana a gidanmu. Maraicewa ya ce, "Abba, yanzu in ta kwana a gidansu ni kaɗai zan kwana kenan?" Girgiza kai kawai Abba ya yi yana mamakin yaushe Nur ya koma mara kunya. Ganin ba wanda ya kula shi ya sa shi turo baki kawai ya kira ni kan mu fito. Gaba ɗayanmu muka fito har da su Saudat, don su ma sun ce ƙafata ƙafarsu, a gidanmu za su kwana. Lokacin da muka je gida a tsanake na haɗa kayana gaba ɗaya, na ware wasu da zan ba wa Sumi da kuma wanda zan ba wa Walida, na ga ba ta da kaya sosai. Ni na haɗa wa baby na kayansa shi ma bayan ya ware wanda zai ba wa Salim. Sai da muka gama tsaf sannan na juya ina kallon gidan. Fuskata ɗauke da murmushi ga hawaye yana ƙoƙarin zubo min. Ba abin da nake tunawa sai lokacin da aka kawo ni gida. Bayan mun koma gida ware kayan Walida na yi na ba ta, sai godiya take min. Har sai da na yi fushi sannan ta ƙyale ni. Daren ranar raba dare muka yi muna hira, Suma tana gefe tana waya da Khalifa da ya amshi lambarta a gurina. Sai wajen 3 muka kwanta. Da asuba bayan mun tashi gyara gidan su Saudat suka yi aka ɗora breakfast. Kunu da ƙosai suka yi, kafin 8 kowa ya shirya saboda flight ɗin 10 za mu bi. Shigowa da kayan abinci aka fara yi, mu dai muna tsaye muna kallon ikon Allah. Komai katan 5, shinkafa ma buhu 5. Sannan su Ammi suka shigo, gaishe su muka yi suka amsa cikin ƙauna. Har waje su mamanmu suka raka mu, a nan na ga Haruna ya sha shaddarsa ta babbar sallah. Da mamaki na kalli Nur da ya haɗe cikin English wear. Zan yi magana ya ce, "Tare da shi za mu tafi, na san za ki ji daɗi saboda yadda kuka saba." Ban iya magana ba sai murmushi kawai da nake, don dama jiya gaba ɗaya da tunanin yaron na kwana. Ina tunanin in muka tafi ko ina zai koma. Yau sai ga ni Maryam Abubakar Yakubu Maryo a cikin jirgi. Abin da ban taɓa kawowa ko da wasa ba. Lumshe idona kawai na yi ina gode wa Allah. Tafiyar minti 45 muka sauka a Abuja. Muna sauka wasu motoci da dama mu suke jira muka shiga sai Asokoro. Ni dai idona kawai nake ba wa abinci ina ganin yadda ko'ina yake da yanayin gine-ginensu. Har muka ƙaraso gidan da tun a farkon unguwar za ka san cewa tabbas mamallakin gidan ba ƙaramin mai arziki ba ne. Ban gama shan mamaki ba sai da muka shiga cikin gidan. Kallon ko'ina nake ina mamaki, yanzu dama yayana a nan ya girma, nan ne gidansu, amma ya iya zama a gidanmu na Kano. Lallai na jinjina masa. Falon gidan muka nufa gaba ɗayanmu bayan Abba ya sallami 'yan sandan da ya sa su yi masa gadin gida. Ana buɗewa Abba ya je da kansa ya buɗe ɗakin Momi. Yana buɗewa ta fito kamar wacce aka jefo, duk ta rame, to ba ta samun abinci kamar yadda ya kamata. Tunda da safe da ta tashi ta ga an ƙulle, ta yi ta yi ta buɗe ta kasa, a kan idonta ta ga tafiyar su Abba. Hakan ya sa hankalinta tashi, ta kira Hajiya Batula. Amma da ta zo ba a bar ta ta shigo ba. Da suka faɗa mata cewa doka ce ma mai gidan ya sa, ba shiga ba fita har sai ya dawo. Dole ta koma ta kira ƙawarta ta faɗa mata. Horo Abba ya sa aka mata a cikin kwana 2n da ba sa nan, ya sa aka yanke wutar ɓangarenta. Kuma abinci tuwon dawa miyar kuka ake tura mata a cikin leda ta windo. Ko ruwa bai yarda an kai mata ba, a cewarsa ai da toilet da ruwa a toilet. Tun tana ƙin cin abincin har ta fara ci, ga ba wuta duk ta bige cikin ƙanƙanin lokaci. Kallon Abba take, ta buɗe baki za ta yi magana kenan idonta ya sauka a kan Nur da ke gefen Abba. Zaro ido ta yi bakinta na rawa ta nuna shi ta ce, "Kai, me kake yi a nan?" Murmushi ya sakar mata wanda kana gani ka san na mugunta ne, ya ce, "Ke me kike yi a gidan ubana? Ai ke zan tambaya, ko kin manta nan gidan?" Wata bazawarar dariya ta yi ta ce, "In ka manta, ni ma gidan mijina ne nan." Abba ne ya kalle ta ya ce, "Wane mijin fa Suwaiba? Ai ni ban san lokacin da na yarda aka aura min ke ba. Inda aure ma a tsakaninmu, Na sake ki saki uku. Fice min a gida, ko tsinke ban yarda ki ɗauka ba. Duk account ɗinki na sa an rufe min shi saboda damfara ta da kika yi kina sawa ana tura miki kuɗi daga kamfanina ba tare da sani na ba. Kamar yadda kika sa ni korar ɗana ba ko sisi, ke ma haka za ki fita. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan Abba ya kalli security ɗin da ke bakin ƙofa. Ya ce, ku fitar min da ita daga gidana, ko layin gidan nan ba na son na ƙara ganin ta. Sannan ya juya gurinta ya ce, ki je ke da Allah. Duk abin da kika yi mana insha Allahu sai Allah ya mana sakayya tun a duniya. Tana kallon security suka tasa ƙeyarta. Da ta so musu gardama ƙwala mata sandarsu suka shiga yi, dole ta fita. Kallo na Dada sai ta ce, zo mu tafi part ɗina, a can za ki zauna har ki haihu. Zaro ido Nura ya ce, kamar ya Dada? Raba ni da matata za ki yi? Ai ƙafata ƙafarta. Tsaki Dada tai ta ce, ban san yaushe ka koma mara kunya ba maigidana, wallahi duk ka koma abin tsoro. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.